من الشيطان الرجيم. وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا، وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء، سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله، قد ضلوا وما كانوا مهتدين.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gashi nan Allah ya sake haɗa mu da ku a cikin wannan darasi namu mai albarka na Hidayatul Qur'an, inda yau za mu yi karatu a cikin aya na 139 da 140 a cikin wannan sura mai girma, Suratul An'am, inda Allah ta'ala yake cewa: wa qalu ma fi butuni hadhihi al-an'ami khalisatun li dhukurina. Su wayannan mushrikan suka ce abin da ke cikin cikin wa'annan dabbobin khalisatun li dhukurina, halal ce ga wato mazanmu, wa muharramun ala azwajina, abin haramtawa ne ga matanmu. Wa in yakun maitatan, idan ya kasance abin da ke cikin cikin matacce ya fito, fahum fihi shuraka, su za su yi tarayya a cikin cin wannan abin da mazan da matan. Sai yajzihim wasfahum, Allah ta'ala ya ce da sannu zai musu sakayyan abin da suke sifatawa na ƙarya. Innahu hakimun alim, lalle shi Allah mai hikima ne, masani ne. Allah ta'ala ya ci gaba da cewa: qad khasira alladhina qatalu awladahum safahan, lalle waɗanda suka kashe 'ya'yansu a bisa wauta sun yi khasara, bi ghairi ilm, ba da wani masaniya ba. Wa harramu ma razaqahumullah, sa'annan suka haramta abin da Allah ya azurta su, iftira'an ala Allah, saboda ƙirƙiran ƙarya da ɗora shi akan Allah. Qad dallu, Allah ta'ala ce haƙiƙa sun ɓata, wa ma kanu muhtadin, ba su kasance daga ainihin shiryayyu ba. To wannan anan Allah ta'ala da ya ce wa qalu ma fi butuni hadhihi al'an'am, wannan aya an yi atafinsa ne, an goya wannan ayan ne akan ayan nan da ya gabata inda Allah ta'ala yake cewa wa qalu hadhihi an'amun wa harthun hijr. To an sake maimaita wannan fi'ili wa qalu, an sake maimaita wannan fi'ilin kamar yadda ya zo a wancan ayan. Allah ta'ala ya ce wa qalu, haka kuma suka ce. Abin da ya sa aka maimaita wannan yani fi'ilil qawl anan, aka ce saboda saɓanin manufan abin da zai biyo baya, abin da suka faɗa. Sa'annan ishara da ke cikin wannan ayan da suka ce ma fi butuni hadhihi al'an'am, wa'annan dabbobin, wannan ishara suna nuni ne zuwa ga wasu dabbobi sanannu da ainihin suka su waɗanda suke magana sun san dabbobin da ake nufi. To nan kuwa wato Allah subhanahu wataala yana ba da labarin, wato yana ba da labari ne game da irin addinin da suka tsaranta ma kansu a wurin wato jinjiraye ko ainihin 'yan tayi da ke cikin dabbobi, dabbobin nan da suka haramta ma kansu amfani da su ko cin namansu ko ainihin hawansu. Saboda haka sun kasance suna cewa dabbobin da suka sa su cikin tsarin albahira da dabbobin da suka sa su cikin tsarin asa'iba, suka ce to wa'annan dabbobin da yake ba hawansu ba cin namansu saboda dalilin ta haifi ta haihu su biyar ko a'a yayi barbara so 10 an samu haihuwa, ba a hawansu ba amfani ba cin namansu ba yanka su ba komai. Suka ce to irin wa'annan dabbobin abin da ke cikinsu, ma'ana cikin da suka ɗauka idan dabban ta yi ciki, jinjirin da ke cikin cikin, ga kuma shari'an da suka ajiye ma wa'annan jirajiran. Shi ne suka ce Idan wannan abin da ke cikin in ta fito da rai, to lokacin maza ya zamo halal gare su su ci ɗiyan wannan dabban, ma'ana abin da aka haifa. Amma in ta fito matatta, to lokacin da wato cin wannan dabban, wato mushin abin da aka haifa ɗin, ya halatta ga maza da mata. Saboda haka abin da ake nufi da mafil butun a nan, da suka ce mafi butuni hadhihi, abin da ke cikin cikin waɗannan dabbobi ta bahira da sa'iba da wasila da ham, suka ce ana nufi jirajiran waɗannan dabbobin. Wannan babu makawa yadda za a fassara kenan, saboda akwai waɗanda akwai tafsirin da aka samo ga na ruwayan al'aufi daga Ibn Abbas cewa ma fi butuni hadhihi al'an'am ana nufi da shi nonon waɗannan dabbobin. To amma da yake Allah subhanahu wataala ya sake maimaita ya ce wa in yakun maitatan, idan abin da ke cikin cikin wato mushe ya fito, so lokacin bayan da za a yi dai a fassara ma fi butuni hadhihi al'an'am akan cewa ana nufin jirajiran waɗannan dabbobi ta bahira da sa'iba. Sa'annan su kansu Larabawan kad kanu yaquluna, sun kasance suna faɗin cewa game da nonon waɗannan dabbobin, suka ce yashrabu har rijalu dunan nisa, maza kan sha ke shan wannan nonon banda mata. Fa dhanna ba'd al mufassirin, akan haka ne wasu masu tafsiri suka zaci cewa annal murada bima fi butunil an'am albanuha, cewa abin da ake nufi da abin da ke cikin cikin wa'annan dabbobin shine nonuwansu. Wa ruwiya an Ibn Abbas, haka kuma an rawaito ga Ibn Abbas kamar yadda na faɗa ɗazu cewa ruwayan al'aufi daga Ibn Abbas ya ce, malam ya ce wala yanbaghi an yakuna huwa ma'ana al-aya, bai dace ya kasance wannan shine ma'anan ayan a ce ana nufi nono ba. Walakin mahmal kalam Ibn Abbas, shi dai ainihin in za fuskantar da ko maɗoran magana Ibn Abbas a ce anna ma fil butun, cewa abin da ke cikin cikin wayannan dabbobin ai ya ƙunshi har nononsu, yashmalul alban li'annaha tabi'atun lil ajinna, saboda nono yana bin ainihin yan tayi, wa nashatun an wilada, ana samun nonon kuma ne an wiladatiha, bayan an haifi ainihin jirajiran. Da suka ce a cikin ayan ya ce khalisatun, abin da ake nufi da khalisa a nan ai as-sa'iga al-mubaha, halal. Sa'an nan an zo da khalisa aka ce khalisatun ala sigati ta'nis, saboda me yasa aka zo da shi bai ce khalisun bai ce khalisatun? Aka ce li'annal murada, saboda abin da ake nufi ana nufin ya zo ne kan wato kan tsarin da ma mausula ta zo, saboda ma mausula din ta zo kan al'ajinna ne, tana nufin al'ajinna. Saboda haka shi aka amfani da ma'anan ma, sai aka amfani da ma'anan ma, shi sa aka ce khalisatun, saboda ma din ta zo ne akan ismul mausul. Sa'annan kuma wurin muharram shi aka yi amfani da lafazin ma, shi yasa nan ya zo mu'annath, nan ya zo muzakkar, khalisatun wa muharramun. Wal muharram kuma shine al mamnu, yani mamnu'un akluhu, abin da aka hana cin namansa. To zahirin ayan dai jimala cewa zahirul aya, zahirin wannan ayan, annal murada, cewa abin da ake nufi annahu muharramun ala nisa'il mutazawwijat, cewa abin da ke cikin cikin wa'annan dabbobi da suka hana ma kansu amfani da su, jirajiran da suke cikin cikin wa'annan dabbobin an haramta ma mata almutazawwijat, wa'anda ke da aure, la'annahum sammuhunna azwajan, saboda su wa'annan Larabawan cewa suka yi azwaj, su kuma suka danganta su gare su azwajina, matanmu, ma'ana matan aurenmu. Wa adafuhunna ila damirihim azwajina, fata'ayyana annahunna an-nisa almutazawwijat bihim, she ya zama dole a ce su ne matan da ake aurensu, su ne matan aure, kamar yadda ake cewa imra'atu fulan, imra'atu fulan. Bala ya ce wa idza hamalnahu ala zahir, idan muka ɗauki ma'anan wannan ayan a zahirinsa, Malam Ibn Ashur ya ce wa huwa al-aula indi, shine ko abin da yafi dacewa ni aurina. Kana zalika dalan ala annahum, wannan shi ya zamo yana nuni ne cewa su kanu yatasha'amuna bi akli zawjat, sun kasance suna shu'umanci da cin na da wato cin naman ga matansu, saboda li shay'in dhi sifatin kanu yakrahuna an tusiba nisa'ahum, Saboda wani wato matansu su ci wani abin da yake sifan abin shine sun kasance kuma suna ƙin wani abu ya taɓi matansu, ya samu matansu, kaman wato ƙararanci, mana kaman rashin haihuwa, aw su'ul mu'asharati ma azwaj, ko kuma a samu mummunan zamantakewa tare da maza, wan nushuz, ko a samu kin amfani da juna a shimfiɗa, aw al ko kuma rabuwan aure. Gudun wa'annan abubuwan duka shi yasa suka haramta ma mata cin wa'annan dabbobin ko ainihin 'yan tayi na wa'annan dabbobin idan aka haife su da rai. Aw ghayr dhalika min awhami ahli al-jahiliyya wa takadhibihim, malace ko kuma da wasu manufofi daban na wahami wahamin mutanen jahiliya da ainihin kararensu. Aw li annahu nitaju an'amin muqaddasa, ko kuma a'a, saboda wa'annan ababen da aka haifa wato ababen haihuwa ne na wasu dabbobi wanda suke da tsarki a wurin su mushrikan. Fala tahillu lin nisa, saboda haka ba ta halatta ga mata. La'anna mar'ata, saboda su mace a wurin su sun sifata ta da cewa, wato kafin musulunci kenan, suna sifata mace da cewa ita najasa ce. La'ajil al-haid wa nahwi zalika, saboda wato sanadiyan haila da mata ke yi, suna sifata mata da cewa su kazanta ne. Fakad kanat banu isra'ila yamna'una an-nisaa dukhul al-masajid, ai ko banu isra'ila sun kasance suna hana mata shiga masallaci lokacin da suke haila. Wa kana al-arabu la yu'akiluna al-ha'id, haka larabawa ma su ma a jahiliya ba sa cin abinci tare da mace mai haila. Mala ya ce wa qala jumhurul mufassirin, mafi yawan malaman tafsiri sun fassara wannan ayan akan cewa al-azwaju wato ala nisa'i mutlaqan, sun ce wa muharramun ala azwajina ana nufi mata gaba ɗaya, sawa'un mai aure ko wace ba ta da aure. A lokacin shi ya shafi macen da take bazawara da wato, amma bai shafan wato matan da ta taba aure, amma bai shafan 'ya'ya mata ƙanana. Wa qala ba'dhum, wasu malaman tafsiri kuma suka ce urida bihi albanat, ana nufi da su wato mata gaba ɗaya. Fala'allahum kanu yatasha'amuna bi akli albanat, mala ya ce watakila su mutanen jahiliya sun kasance suna shu'umanci, suna ɗora shu'umancin su da cin naman da wato naman wa'annan dabbobin da mata za su yi, ‘ya'ya mata za su yi, an yusibahum usru tazawuj, kada su ci ya zama an samu wahala a wurin samun mazan su da yin auren su, au ma ya ta'ayyaru na minhu, ko kuma abin da suke ganin aibi ne da za a samu daga mata ko makamancin haka. Allah ya ce wa kanat al ahwalu shai'a bainahum dalatun ala al murad, wayannan hali da ta yadu a tsakanin larabawa bisa wannan al'adan nasu, wannan shi ke nuna ainihin manufa da wannan aya. Wa amma qawluhu ta'ala, da Allah ta'ala yake cewa wa in yakum maitatan fahum fihi shuraka, idan abin da aka haifa din ya fito a matacce to su za su yi tarayya a cikin cin wannan. Ai idan aka haifi abin da ke cikin, idan wato dabban nan da suka haramta cinta ko hawan bayanta, idan ta haifi abin da ke cikinta, abin ya fito matacce, to lokacin suna halatta cin dabban ga maza da mata gaba ɗaya. Ko kuma a'a, a ce ga maza da mata da 'ya'yan mata gaba ɗaya. Wa zalika li'anna khurujahu mayyitan, saboda mala ya ce saboda haka kuwa, saboda fitowar wannan abin da aka haifan ya zo a matacce, yubtilu ma fihi min ash-shu'umi 'ala al-mar'a. A aqidan su idan abin da aka haifan ya fito matacce, to ya lalata abin da ke cikin wannan dabban na shu'umancin da ka iya lahanta ya mace. Au yadhhabu qadasatuhu, ko kuma a'a, idan ya fito matacce to tsarkakan wannan naman ya gushe, saboda haka zai yi su ci. Yawancin malaman alqurra suna karanta wannan ayan wa in yakun maitatan, suna karanta shi bi ya at-tahtiyya, sannan kuma da nasbi maitatan, wa in yakun maitatan. Ibn Kathir shi wato almakki shi ke karanta, yake karantawa wa in takum maitatun, yana karanta akan cewa kana tamma kenan ala tazkir. Wannan kuma malamai in za a yi taujihin aka ce li'annahu ja'izun fil khabari an ismil mausul, domin ya halatta a zo da labarin ismul mausul, ya yi ya zo akan tazkir, ya zo akan ta'anis, in ya zama ismul mausul mufrad ne, saboda itibarin kasancewan shi ya zo da lafazin, wato lafazin shi ya zo da ba shi da alaman ta'anis, saboda ka zai yi a bashi ainihin khabarin shi akan tazkir. Idan kuma aka ce An yi amfani da manufan zuwan ismul mausulin lokacin shi kuma sha ba da labarin shi da ainihin ta'ani. Saboda haka wayanda suka karanta wa in takun maitatan, wa in takun maitatun, ya zo kenan akan ismul mausul akan ta'anis. Wanda suka karanta wa in yakun maitatan ya zo akan ismul mausulin ya zo akan tazkir kenan, an ba da labarin shi akan tazkir. Malai ya ce ai hakan ma ya zo a haɗe a cikin inda Allah ta'ala yake cewa wa minhum man yastami'u ilayka hatta idha kharaju min indik. Wa qara Ibn Amir bil fawqiyya, Ibn Amir yana karanta khalisatan, yana karantawa bil fawqiyya, ay in takun al ajinnatu maitatan, in takun al ajinnatu maitatan. Wa qara'ahu Abu Bakr an Asim bit ta'nith wan nasb. Shu'ba kenan yana karanta wa in takun maitatan. So an karanta wa in yakun maitatan, wa in yakun maitatun, kira Ibn Kathir. Sannan Ibn Amir yana karanta khalisatan, wato khalisatun bi rafi kenan. Sa'annan kira'an wato Shu'ba an Asim yana karanta wa in takun maitatan, wa in takun maitatan. Jumlan da ya ce Allah ta'ala ya ce sayajzihim wasfahum, da sannu Allah ya sakanta musu, ya musu sakayya da sifatawa da suke sifatawa na ƙarya. Aka ce wannan jumla musta'anafatun isti'nafan bayaniyan, wannan sabuwar jumla ce da aka fare ta, ta zo ne don ta ƙara bayanin abin da ya gabace ta. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa sayajzihim bima kanu yaftarun, nan sai ya ce sayajzihim wasfahum, ya zo da shi ibara daban-daban. Wal wasfu, abin da ake nufi da wasfahum a nan, aka ce zikiru halati shay'il mawsuf, shine wato ambaton halin halayya na wani abin da aka sifata da kuma abin da ya bambanta da shi gabarin ire-iren shi. Wal wasfu huna, amma a nan abin da ake nufi da wasf sayajzihim wasfahum, huwa ma wasafu bihi al-ajinna, shine irin sifan da suka ba ainihin jirajiran wa'annan dabbobin, min hillin wa hurma, na wurin halacci da ainihin haramci, li fariqin duna fariq, ga wasu jama'a kuma bayan wasu jama'a. Fadhalika wasfun fi bayanil harami wal halal, wannan sifatawa ne da suke sifatawa a wurin bayanin halacci da ainihin haramci. Kamar da Allah ta'ala yake cewa wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram, kada ku faɗi ƙarya ga abin da harsunan ku ke sifatawa, ku ce abu kaza halal ne ko abu kaza haramun ne, alhalin Allah bai haramta ba ko bai halatta ba. Allah subhanahu wataala ya ce sayajzihim wasfahum, zai sakanta musu, zai musu sakayya. Jaza'uhum anhu huwa jaza'u su, wannan sakamakon da Allah zai musu mummunan sakayya ne. Yaya aka gano haka? Aka ce bi qarinatil maqam, wannan maqamin tana nuna haka, li annahu samma maza'imahum sabiqa iftira'an ala Allah, saboda Allah subhanahu wataala ya ambaci riyawansu da ta gabata cewa ƙirƙiran ƙarya ne suka ɗora ga Allah. Saboda haka da ya ce ya musu sakayyan nan, lalle wannan yana nuna cewa mummunan sakayya Allah ta'ala zai musu. Wa ja'ala al-jaza'a muta'addiyan, Allah subhanahu wataala ya sanya wannan sakamakon da zai musu ya zamo muta'addiyan lil wasfi, yana wato yayi ta'addi ga ainihin sifan da kanshi, ala taqdir mudaf, akan ana kaddara abin da ake raba wannan kalman da shi, ai sayajzihim jaza'a wasfihim, sayajzihim jaza'a wasfihim, shaka shafe jaza aka ce ya ce sayajzihim wasfahum, Allah zai musu sakayya irin sakayyan abin da suke sifatawa na ainihin ƙarya da halatta abin da suka ga dama da haramta abin da suka ga dama. Allah ta'ala ce innahu hakimun alim. Wannan jumla innahu hakimun alim ta zo ne saboda ta nuna illan kasancewan sakamakon da Allah zai musu za ta zamo daidai ne da irin laifuffukan da suka yi da sifatawa abin da suke sifatawa. Sannan inna da ta zo a ciki a nan ta zo ne tana ainihin ɗaure wannan ta'lilin, tana haɗa shi kuma tana ainihin wadatarwa ga barin fa da zai zo, domin za ya ce fa innahu hakimun alim, sai aka fidda wannan fa. Fal hakimu yadau al ashiya mawadi'aha, Allah shine mai hikima, saboda mai hikima yana ɗora abu ne inda ya dace. Wal alim, masani kuma yana ganin ababen da mutane ke aikatawa, wato wa'anda za a yi musu sakayyan nan yana sane da abin da suke aikatawa, saboda haka zai musu sakayya a kai. In ji Imamu Suyuti yana cewa cikin littafinsa Al-Iklil, ya ce istadalla Malikun, Imamu Malik yana kafa dalili da wannan ayan da Allah ta'ala ya ce, yake ba da labarin mushrikai da suka ce hadhi wa qalu ma fi butuni hadhihi al-an'am khalisatun li dhukurina wa muharramun ala azwajina. Imam Malik ya ce wannan na nuna cewa la yajuzu al-waqf ala auladihi dhukur, bai halatta mutum yayi waƙafin wani dukiya ga 'ya'yan shi maza dunal inath, kuma bayan mata, saboda ko a jahiliya da mushrikai suka halatta ma maza wasu ababa suka haramta ma mata, Allah bai yadda ba. Saboda haka bai halatta mutum ya yi waƙafi ya ainihin a ce ma ‘ya'yana maza su na mutu kaza kaza nasu ne, a ba su kaza, bai yiwuwa, ba zartar da wannan. Wa anna dhalika alwaqf yufsakh, idan mutum ya yi irin wannan waƙafin ana ruguza shi, ba ainihin aiki da shi. Walau ba'da mautil waqif, ko da mai waƙafin ya mutu daga baya aka karanta waƙafin, ana bata shi, ba aiki da shi. Li'anna dhalika min fi'l al-jahiliya. Imam Malik ya ce saboda haka yana daga cikin irin aikin 'yan jahiliya wanda Allah bai yarda da shi ba. Sa'an nan wasu malaman malikiya masu ma suna kafa wannan wato hujja da wannan ayan cewa bai halatta mutum ya ware 'ya'yansa maza da wasu kyaututtuka kuma bayan 'ya'yansa mata. Bai halatta mutum ya ware 'ya'yansa maza da wasu kyaututtuka, ko kuma a'a, 'ya'yan ma gabaki ɗaya, yana da 'ya'ya maza shi ya ware ko 'ya'yan amarya ko 'ya'yan uwar gida ko wa wani daga cikin yaran ya ce na bashi kaza, na bashi kaza, na bashi kaza. Wannan duka malaman musulunci sun hana irin wannan, bai yiwuwa. Wanda akwai hadisin Nu'man bin Bashir da manzala sallallahu alaihi wasallam ya hana uba ya ware ɗansa da wani kyauta koma bayan sauran 'ya'yan. Saboda haka mu lura da wannan mas'ala. Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce qad khasira alladhina qatalu awladahum safahan bighairi ilm, wannan ayan ta zo ne aka ce tazyilu ja'ala, tazyilun yani ja'ala lil kalam as-sabiq, ju'ila lil kalam as-sabiq. Wannan ta zo ne ta ƙarfafa maganan da ya wuce, wanda yake al-mushtamilu ala bayani dalalihim, wanda yake kunshe da bayanin irin batar da suka yi fi qatl auladihim, a wurin kisan 'ya'yansu, wa tahjiri ba'd al-halal ala ba'd man uhilla lahu, da kuma tsare wasu ababen da aka halatta ma wanda aka halatta masa, su hana shi amfani da wannan. Wannan ayan ta zo ne don ta yi bayanin haka. Kuma ayan ta zo da tahqiq, ya ce qad, ayan ta zo da wato kalma da take ƙarfafa abu ko take wato tabbatar da yiwuwan abu. Shi wannan wato harafin qad kenan. Aka ce littanbihi ala anna khusranahum amrun thabit, saboda a ja hankali cewa lalle khasaransu wani al'amari ne da yake tabbace. Fa yufidu tahqiq at-ta'jib minhum, saboda haka ƙarfafa wannan, tabbatar da wannan yana ba da amfanin wato mamaki ga wa'annan mutanen. Kaifa amu amma hum fihi min khusranihim, ta kaka suka makance daga barin ganin abin da suke ciki na khasaransu. Wa an Sa'id bin Jubair qal, Sa'id bin Jubair ya ce qala Ibn Abbas, idza sarraka an ta'lama jahal al-arab, idan kana son ka ji daɗin fahimtar wato jahilcin Larabawa, faqra ma fawqa 30 wa 100 min suratul An'am, ka karanta ayoyi daga kan aya 130 da abin da yayi sama daga cikin suratul An'am, zaka gano jahilcin Larabawa kafin musulunci. Inda Allah ya ce qad khasira alladhina qatalu awladahum safahan, lalle waɗanda suke kashe 'ya'yansu a bisa wauta sun yi khasara, bi ghairi ilm, ba da wata masaniya ba, zuwa ga inda Allah ta'ala yake cewa ma kanu muhtadin. Ai min qawlihi wa ja'alu lillahi mimma dhara'a min al-harth wal an'ami nasiban. Ma'ana maganar Ibn Abbas, idan kana son ka gano wautar Larabawa da jahilcinsu, ka karanto daga inda Allah ta'ala yake cewa wa ja'alu lillahi mimma dhara'a min al-harth wal an'ami nasiban faqalu hadha lillahi wa bi za'mihim wa hadha li shurakaina, har zuwa wayannan ayoyin. Malam ya ce wa ja'alaha fawqa 30 wa 100 taqriban, wa hiya fil 'add as-sadisati wa 30 wa 100. Wannan an zo kan kuma maganan addul ayi kenan. Wa wusifa fi'luhum bil khusran, an sifata aikin da suke wannan aika aikansu da cewa khasara ce. An sifata aika aikansu da cewa khasara ce, li'anna haqiqatal khusran nuksanu malit tajir, saboda ainihin khasara shine wato ragewan dukiyan mai kasuwanci. Idan aka samu ragowa a cikin uwar kuɗi na mai kasuwanci, to lalle an samu khasara. Wattajiru qasidun ribha, shi ko ɗan kasuwa ai Riba yake nufin ya samu riba, wa huwa ziyada, shine ƙari. Fa idza khasira, idan yayi hasaran uwar kuɗin ko yayi hasara bai ci riba ba, faqad ba'a bi aksi ma amila li ajlihi, to lokacin ya dawo da sabanin abin da yake aiki dan ya tabbatar da shi. Wa dhalika kuthurun fil Qur'an, irin wannan kuwa ya zo cikin Qur'ani da siga daban-daban da bayanin hasaran mutane daban-daban, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa a cikin wannan suran aya na 31, Allah ta'ala yana cewa qad khasira allazina kadzabu bi liqa'illah, lalle lalle waɗanda suke ƙaryatar da haɗuwa da Allah sun yi khasara, sun yi khasara. Sannan kuma a cikin suratu Yunus kan aya 51, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa qad khasira allazina kadzabu bi liqa'illahi, lalle waɗanda suke ƙaryatar da haɗuwa da Allah sun yi khasara. Nan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da khasaran waɗanda suka kashe 'ya'yansu a bisa wauta. Ya zo cikin Qur'ani da yawa, wato amfani da kalman al-khusran, khasara, li'amalin ladina ya'maluna talaban limardatillah, ga aikin waɗanda suke aiki don neman yardan Allah, wa thawabihi, da kuma lada a wurin Allah, fa yaqauna fi ghadabihi wa iqabihi, shi su afka cikin hushin Allah da kamun Allah. Li'annahum at'abu anfusahum, saboda su sun gajiyar da kansu, sun wahal da kansu. Fadallu, shi suka bata, aksa ma ta'ibu li ajlihi, sabanin abin da suka wahala don cimma. Wa dhalika anna haula alladhina qatalu auladahum, mala ce haka kuwa saboda waɗannan da suke kashin 'ya'yansu, talabu nafa anfusihim, suna neman amfanar da kawunansu ne, bitakhallusi min adrar duniya, da ainihin samun kuɓuta daga cututtuka na duniya, muhtamal lihaquha, wanda zai yi da ta same su, zai bai same su ba, min jarra'a banatihim, sakamakon irin ababen da 'ya'yansu mata za su iya tashi su aikata wanda zai janyo musu aibi a ganinsu. Su a ganinsu idan aka haifi 'ya mace, 'ya mace takan zamo ma ubanta aibi da danginta aibi in ta je ta aikata abin da bai dace ba. Saboda haka maimakon su batta ma ta girma su gani ta aikata haka ko ba za ta aikata haka ba, a'a, da an haifi mace shi su kashe ta. Malam ya ce fa waqa'u fi adrarin muhaqqaqatan fi dunya wal akhirah, akan haka shi suka fada cikin cututtuka wacce take tabbace a duniya da lahira. Su sun yi gudun kunyan duniya, shi suka fada cikin wahala da ainihin cuta a duniya da lahira. Shine Allah ta'ala ce lalle sun yi khasara. Malam ya ce fa innan nasla ni'matun min Allah ala alwalidain, saboda haihuwa ko 'ya'ya ni'ima ce daga Allah da yake ba mahaifa biyu, uwa da uba. Saboda haka idan uba mutumin kirki ne, bai ƙoƙarin janye hankalin 'ya'yansa ga barin kula da uwarsu. Idan kuma uwa matan kirki ce, ba ta ƙoƙarin raba 'ya'yanta da ainihin ubansu, ta ba shi haƙoƙinsa na kasancewa uba. Idan mahaifa suka zamo mutanen kirki, suka zamo na ƙwarai, kowanne na ainihin ƙarfafa gwiwan 'ya'ya, yana renon 'ya'yan akan kyautata masu biyun gabaki ɗaya da suka haɗu suka haife su, to lalle za a cimma manufa, za a samu 'ya'ya masu albarka, za a samu zuri'a masu albarka mai ɗorewa insha Allah. Amma idan aka samu akasin haka, uwa na ƙoƙarin janye hankalin 'ya'yanta ga barin rashin kula da ubansu, ko kuma uba na ƙoƙarin janye hankalin 'ya'yansa ga barin kula da uwarsu, to nan an yi zalunci ɗaya ɓangaren. Duk wanda ya haka ya yi zaluncin da Allah zai yi hukunci a kai. Saboda haka wayannan 'ya'yan ni'ima ce da Allah ke yi ma iyaye, ya nasuna bihi, wanda suke ɗebe kewa da wayannan 'ya'yan, wa yajidunahu li kifayati muhimmatihim, suke samun haihuwan kuma saboda ainihin kula da ababen da suke buƙata nan gaba. Wa ni'matun alal qabila, haka kuma haihuwa ko 'ya'ya ni'ima ce akan kabilan su, takthur wa ta'taz, wanda kabilan nan tana yawa ta samu buwaya. Wa alal alami, 'ya'ya kuma ni'ima ce ga duniya ga baki ɗaya, bi kathrati man ya'muruhu, saboda samun yawan waɗanda za su raya duniya, wa bima yantafi'u bihi nas, da kuma abin da mutane za su amfana da shi, min mawahibin nasl wa sana'ihi, na irin kyaututtuka da baiwa da Allah ya ma irin wannan 'ya'yan, da kuma aika aikan, wato irin aikace aikacen da 'ya'yan za su aikata. Wa ni'matun alal nasli nafsihi, sa'annan kuma haihuwa ni'ima ce akan 'ya'yan su kansu, bima yanaluhu min na'imil hayati wa maladzatiha, da abin da 'ya'yan ke samu na ni'imar rayuwa da daɗinta. Wali tilkal fawaid, saboda wa'annan amfanonin, iqtadat hikmatullahi ala ijadi nizam tanasul, hikiman Allah ta hukunta Samar da ainihin tsarin haihuwa. Hifzan linnau'i, saboda kiyaye nau'in mutum, wa ta'amiran lil alam, da kuma rayar da duniya, gina duniya, wa izharan limalil insani min mawahiba tanfa'uhu wa tanfa'a qaumahu, da bayyana abin da ke tare da mutum na kyaututtukan da Allah ya bashi da baiwa da Allah ya masa, wanda za su amfanar da shi kansa, za su kuma amfanar da jama'ansa. Ala ma fi amalihim min i'tida'in ala haqqil bint, akan wato saɓanin aikin da jahiliya ke yi ko waɗanda ke kashe 'ya'yansu ke yi na ainihin ƙetar iyaka akan haƙƙin 'ya mace, alladhi ja'alahu Allahu laha, wanda Allah ya bata wannan haƙƙin, wa huwa haqqul hayati ila inqida'i ajal al-ajal, wanda shine haƙƙin rayuwanta har zuwa lokacin da ajalinta zai ƙare wanda aka kaddara mata. Wa huwa haqqun fitriyyun, wannan kuma haƙƙi ne da Allah ya yi shi na halitta da ya ba kowa. La yamlikuhu al-ab, wanda uba bai mallakan wannan haƙƙin, fa huwa zulmun bayyin, saboda haka kisan wannan ya a hana mata rayuwa zalunci ne mabayyani. Saboda haka falamma qatala ba'd al-arabi banatahum, da yake wasu daga cikin Laraba sun kashe 'ya'yansu bil wa'adi, ta hanyar binne su da rai, kanu qad attalu masaliha azima muhaqqaqa, sun kasance sun wofintar da sun lalata maslaha mai girma wacce take a matabbaciya. Wartakabu bihi adraran hasila, suka ainihin hau kan cututtuka wacce take mai samuwa. Min haythu aradu takhallusa min adrarin tafifa, ta inda suka nemi kuɓuta daga wasu cututtuka, wasu 'yan ƙananan cututtuka wanda ba su taka kara sun karya ba, ghairu muhaqqaqatul wuqu, wanda ba dole ne ta afku ba. Fala jarama annahum kanu fi fi'lihim, babu makawa cewa su sun kasance a cikin wannan aika-aikan da suke yi, kattajirin ladhi arada ribha, kaman mai wato ɗan kasuwa ne da yake neman riba, fa ba'a bi diya'i asli malihi, she ya dawo da ainihin tozartan uwar duke uwar kuɗinsa. Wali ajli zalika, saboda haka ne sammallahu fi'lahum, Allah ya ambaci wannan aikin su safahan, cewa wauta ne. Li'anna safah, saboda wauta, huwa khiffatul aqli wa tarabu, shine ƙarancin wato saukin hankali da raurawan hankali. Wa fi'luhum dhalika safahun mahad, wannan aikin da suke na kashe 'ya'ya wauta ne tsantsa. Ai safahun a'zamu min ida'ati masalih jamma, wato wauta ne da yake yafi girma daga tozartar da maslaha mai girma, wartikabi adrarin azima, da ainihin hawa kan cututtuka masu girma, wa jinaya shani'a, da kuma laifi mummuna. Li'ajli takhallus min adrarin tafifa qad tahsul wa qad la tahsul, saboda neman kuɓuta daga wasu cututtuka da ba su taka kara sun karya ba, wacce zai yi ta kasance, zai yi ba ta kasance ba. Wa ta'riful musnad ilayhi bil mawsula, da Allah ya ainihin arrafa mana, ya nuna mana wanda aka danganta maganar gare shi da mausula, kai ce kad khasira alladhina, wa'anda, ya ce lil imai anna silata illatun fil khabar, saboda nunin cewa wannan silatul mausul shine illa na labarin nan, fa inna khusranahum musabbabun an qatl auladihim, saboda hasaran su, sababin hasaran shine kisan ƴaƴansu da suke yi, shine kisan ƴaƴansu da suke. Sannan muka lura cikin wannan, za mu ga cewa Allah subhanahu wataala ya san waɗanda ke aikata wannan, ya san su da sunansu da sunan iyayensu da komai, amma Allah bai ce kada khasira wani da wani da wani da wani ko kabila kaza da kabila kaza ba. Shi ya kawo ismul mausul, ya ce qad khasira alladhina, wa'anda, saboda ya haɗe duk wa'anda ke yi a da da wa'anda ma ke kisan 'ya'yansu a yanzu ta hanyar kashe su ko kuma ta hanyar yin abin da za su mutu. Menene yin abin da za su mutu? Shine rashin kula da ɗa bayan an haife shi. Wannan shi ma an kashe shi ne a bisa ma'ana, an kashe shi ne a bisa ma'ana. Ko kuma a'a, rashin ba yaron tarbiyya, a ƙyale shi yana yawo a cikin unguwa, yana yawo a cikin gari, ya zamo mashayi, ya zamo dan fashi, ya zamo yana cutar da al'umma. Wannan abubuwan duka in aka yi ma 'ya'ya yana matsayin kamar an ainihin an kashe su ne. Saboda haka Allah ta'ala ya ce waɗanda suke kisan 'ya'yansu a bisa wauta sun yi hasara. Sa'an nan idan muka lura da ismul mausulu da ya zo cikin ayan kar khasiral ladhina, za mu ga cewa a fannin da'awa akwai wani abin da ake nufi, ake wato ake cewa wato suturce mai laifi. An san masu laifin amma ba ambace su da sunansu ba. To haka ne Allah subhanahu wa ta'ala bai ambaton mutum da sunan shi Kan abin da yake dai a ambaci irin aikin da mai shi ke yi, saboda duk wanda zai yi irin wannan aikin daga baya wannan hukuncin ta shafe shi. Shi yasa ce kad khasira alladhina qatalu auladahum. Da ya ce safahan, aka ce safahan an yi masa nasba akan maf'ulun mutlaq mubayyinun lin-naw'i, shi ya zamo annahu qatlu safahin, kisa ne na wauta, la ra'ayi li sahibihi, wanda ya kisan ma ba shi da wani kwakwaran ra'ayi akan, sabanin kisan makiyi ko kisan wanda ya taso ya kisa, sabanin wannan. Sa'an nan wa yajuzu an yantasib ala hal, zai yi kuma wurin irabi a ce ai safahan an yi masa nasba ne akan hal, hal kuma min alladhina qatalu, ai shi zamo li'annahum sufaha, saboda su wawaye ne, balighuna aksa safa, da suka kai makura a cikin wauta. Aka ce wal ba'u, ba'un da ya zo bi ghairi ilm, aka ce ba'un ne lil mulabasa, ai shi zamo safahan fatakunu halan mu'akkida. Lokacin nan da ya ce bi ghairi ilm, shi zamo hali ne da ke ƙara ƙarfafa wannan safa, mana sun yi wannan wautan kuma wato ga wauta ga jahilci da rashin ilimi. Ya ce wal maqsudu min al ikhbari an kaunihi bi ghairi ilm, manufan ba da labarin cewa wannan aikin da suka yi sun aikata shi ne ba da ilimi ba, ba da ikhbar anu bi annahu safa, bayan an ba da labarin cewa wauta ne, at-tanbihu ala annahum fa'alu ma fil alami min al mafasid, ana jan hankali ne da cewa a san abin da suka aikata nan, sun aikata abin da yake mafi girman barna a cikin duniya. Wa yanzimuna hayatahum ahsana nizam, sannan sun bar tsara rayuwansu akan mafi kyawun tsari. Wa hum fi dhalika maghruruna bi anfusihim, su kuwa akan wannan aika aikan da suke yi suna jiji da kai, suna rudu da kawunansu. Wa jahiluna bi annahum yajhalun, sannan kuma sun rashi sanin cewa su jahilai ne. Kamar inda Allah ta'ala yake cewa alladhina dalla sa'ayuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'an, sun yi kama da wa'anda ainihin ayyukansu ta lalace a duniya, sa'annan su suna ganin cewa su masu kyautata ayyuka ne. Jamhurin masu wato qurra suna karantawa qatalu auladahum bi takhfifi ta, qatalu haka suke karantawa. Ibnu Amir yana karantawa bit tashdid, yani qatalu, qad khasira alladhina qatalu auladahum li'annahu qatlun bi shidda. Lokacin shi zamo taujihinsa shi ya ce li'annahu qatlun bi shidda, suna kisa ne da tsanani, shi yasa aka karanta shi bi tashdid li yufida at-tashdid fil qatl. وليست قراءة الجمهور مفيتة هذا المعنى. ما ليش أي قراءة الجمهور كما بالتخفيف بأين tsere wannan ma'anan, لأن تسليط فعل القتل على الأولاد، saboda sake wato fi'ilin nan na kisa akan ‘ya'ya, yufidu annahu qatlun fazi', yana nuna cewa kisa ce mummuna. Wa qawluhu, da Allah ta'ala ya ce wa harramu ma razaqahumullah, sun haramta ma kansu abin da Allah ya azurta su. Na'ayun alaihim khusranahum, ana musu makokin irin hasaran su ne, fi annahum harramu ala anfusihim ba'da ma razaqahumullah, a cewan su sun haramta ma kansu wasu da sashi na abin da Allah ya azurta su. Fa harramu al-intifa'a bihi, suka haramta ma kansu amfani da wayannan ababan. Wa harramu an-nas al-intifa'a bihi, suka kuma haramta ma mutane amfana da shi. Wa hadha shamilun li jami'il mushrikin, malai ce wannan ko ya haɗe da dukkan mushrikai, ya ƙunshi dukkan mushrikai. Bi khilafin alladhina qatalu awladahum, sabanin waɗanda suka kashe ƴaƴansu. Wal mawsul alladhi yuradu bihi al jama'a, malai ce ismul mawsul wanda ana manufan shi an zo na shine ana nufin jama'a, yasihu fil atafi ala silatihi, yana halatta a larabce in za a yi atafi akan silan shi, an takuna al jumal al muta'atifa ma'a sila, jumlolin da ke zuwa take goyon bayan wa'annan mausul takan zo muwazza'atan ala tawa'if, akan rarraba su ga wato kungiyoyi kungiyoyi ko jama'u na wa'annan jama'an da ke ƙarƙashin wannan ainihin kungiyan. Kamar da Allah ta'ala yake cewa innal ladhina kafaru bi ayati llahi, shi kawo innal ladhina kafaru ya shigar da dukansu. Sannan wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqq, da kuma wa'anda ke kisan annabawa ba da haƙƙi ba. Wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qist minan nas, da kuma wa'anda ke kisan mutane da ke wato malamai kenan ba da haƙƙi ba. Allah ya ce fa bashirun bi azabin alim. She kawo ismul mausul wanda yake yana nufi da shi jama'a, she rarraba ainihin aika aikan da wa'annan jama'a da suke yi kungiyoyi kungiyoyinsu. Wantasaba iftira'an, da ya ce iftira'an ala Allah, aka ce an yi iftira'an nasba ala al-maf'ul mutlaq, suna kirkiran ƙarya, kirkira kuwa suna danganta shi ga Allah. Ay haramu Maf'ul mutlaq li harramu, ay harramu bi annahum nasabuhu lillahi kadhiban, sun haramta ababen da suka haramta domin su sun danganta wa'annan haramcin kuma ga Allah a bisa ƙarya. Wa jumla Allah ta'ala ya ce qad dallu, aka ce wa dalal khata'u tariq, shine ƙuren hanya, al-musil ila al-maqsud, wanda ke kai ma manufa, yake kai mutum ga gaci. Fahum ramul bulugha ila masalih dunyawiyya, su sun so su cimma wasu maslaha ta duniya, wa taqarrub ila Allah, da neman kusanci zuwa ga Allah, wa ila shuraka'ihim, da zuwa ga kuma wato kusanci zuwa ga gumakansu. Fawaqa'u fil mafasid al'azima, shi suka afka ma wato barna mai girma. Wa ab'adahum Allah bi dhunubihim, Allah kuma ya nisanta su gabarin shi, gabarin samun kusancin shi da saboda zunubansu. Falidhalika kanu, akan haka ne suka kasance kaman ramal wusula fasalaka tariqan akhar, kaman wanda ya nufi cimma wata manufa sai ya ƙure hanya, ya bi wata hanya ta daban wacce ba za ta kai shi ga cimma wannan manufar ba. Wa atfu wa ma kanu muhtadin, Allah ya ce qad dallu, sun bata, sai ya ce kuma ba su kasance shiryayyu ba. Ya ce li qasdi ta'kidi, saboda nufin ƙarfafa madmun jumlati dallu, abin da jumlan na dallu sun bata, abin da ya kunsa an ƙara ƙarfafa shi ne da cewa wa ma kanu muhtadin. Li'anna madmuna hadhihi aljumla, saboda abin da ma'anan wannan jumlan da abin da ta kunsa, yanfi diddal jumlatul ula, yana kore kishiyan jumla ta farko shine shiryansu. Fata'ulu ila taqrir ma'ana, saboda haka za ta koma zuwa ga tabbatar da ma'anan jumlan farko. Wal arabu, larabawa kuwa, idza akkadu bi mithli hadha, idan suka ƙarfafa magana da irin wannan, qad ya'tuna bihi ghayr ma'tuf, suna zuwa da shi ne ba da abin da aka yi wa atafi ba. Nazaran li ma'ali mafadal jumlataini, duba zuwa ga makoman wato amfanin jumloli guda biyu, wa annahuma bi i'tibarihi bi ma'anan wahid, da cewa su wa'annan jumlolin suna a matsayin kula a matsayin jumla ɗaya. Wa zalika haqqu ta'kid, malai ce wannan ko shine haƙƙin takidi, kama fi qawlihi, kamar yadda ya zo cikin faɗin Allah da ala da yake cewa amwatun ghairu ahya, matattu ne ba rayayyu ba. Wa qawlihi, da kuma da yake cewa fadhalika yawma idhin yawmun asirun, sai ce alal kafirina ghairu yasir, asir shine ghairu yasir. Wa kad yatuna bihi bil ataf, wani lokaci kuma irin wannan yakan zo da atafi, wa huwa atfun suri, aka ce mai ana cewa atafi ne na kamanni kawai. La'annahu i'tidadun bi anna mafhumul jumlatayn mukhtalif, saboda shi yana nuna kaman wato manufan ko wato abin fahimta da jumla biyun sun sha bamban. Wala i'tidada bi ma'aliha, babu lura da ainihin makoman tafi, kama fi qauli ta'ala, kamar da Allah ta'ala yake cewa wa adalla fir'aunu qaumahu, sai ya ce wa ma hada, shi ka harfa ataf, fir'auna ya batar da mutanensa bai shiryar da su ba. Wa qaulihi, da inda Allah ta'ala yake cewa qad dalaltu idhan wa ma ana min al-mutadin. Saboda haka ya zo da yani jumla biyu masu ba da ma'ana ɗaya, ya zo da wawul ataf, ya zo kuma bi ghairi wawul ataf. Allah ta'ala ya ce wa ma kanu muhtadin, wa ma kanu muhtadin kana a nan aka ce fi hukumi ziyada, yana cikin hukuncin kaman ƙari ne, amma ba ƙari ba. Nan su malamai suna cewa, malaman tafsiri na cewa silatun, Wa in kanat amila, duk da ko da yake tana aiki. Wal murad wa ma hum bi muhtadina, su ba shiryayyu ba ne a wurin halatta ma kansu abin da suka halatta da haramta ma kansu abin da suka haramta. Saboda haka fa ziyadatu kana huna, ya ce ƙarin kana a nan li tahqiqin nafi, ta zo ne saboda ta tabbatar mana da kore shiryansu. Mithul yani mithul mawqi'an ma'a yani li tahqiqin nafi mithul mawqi'an ma'a lam al-juhud, kamar inda kaman matsayin lam al-juhud. Walaysa al-murad annahum kanu muhtadin, ba wai manufa da sun kasance shiryayyu ba ne qabla an yaqtulu auladahum, kafin su kashe 'ya'yansu, wa yuharrimu ma razaqahum Allah, su haramta ma kansu abin da Allah ya azurta su. Li'anna hadha la yata'allaqu bihi gharadun baligh, saboda wannan wata manufa mai kai matuƙa cikin fasaha bai rataya da wannan. Saboda haka ya ce Qad dallu wa ma kanu muhtadin, sun bata, dama batattu ne, ba su taɓa kasancewa shiryayyu ba. Daidai inda lokaci ya bamu dama kenan muka samu shigar da wayannan karatuka na ayoyi guda biyu. Abinda muke roƙo shine Allah ya amfanar da mu da abinda muka karanta muka ji. Allah muke roƙo inda muka yi daidai ya sanya mana a mizani, inda muka yi kuskure kuma ko zamiyan harshe ko ƙarancin ilimi, Allah ya mana afuwa ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.